Kuma ba wanda zai samu ya shiga aljanna sai ya ji faɗarsa, ya aiki da shi, ya imani da shi, duk mun san wannan. Amma akwai wasu abubuwa kafin aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar Qurayshawa suna rayuwa cikin jahilci kuma suna da waɗansu al'adu. Da musulunci ya zo, na farko ya zo ya yaƙi wannan jahilci kamar yadda muka sani duniya gabaki ɗaya. Ta fuskar al'adu kuma akwai al'adun da yake nasu ne tun gabanin zuwa musulunci. Musulunci da ya zo bai ce a ba su ba, an ba su a matsayin dan ba saba musulunci ba. Akwai wanda suka saba musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin gyara su kuma an gyara su. Ta fuskar al'adu, ko in ce al'adun da ba su saba musulunci ba, kuma za ka ga daga wato wannan society zuwa wancan society akwai bambanci ta fuskar al'adu, ko da dukkanmu musulmi ne. Misali yanzu mu a matsayinmu na wanda ake kira Hausa Fulani ko ƙasar Hausa, muna da al'adunmu wanda muka yadda da su kuma muna rayuwa a kansu ganin ko ba saba musulunci ba, amma kuma akwai suma can waɗansu al'adu na su Larabawa wanda har yanzu suna a kansu. Mu a wajenmu in ka yi shi zai zama ko ka yi abin kunya ko ka yi abin Allah wa dare. Misali abu na ɗaya, a al'adar Balarabe har yau har gobe, idan yana da ‘ya tana aure a wani gari ko tana makaranta, duk girmanta duk shekarunta, idan ta dawo gida zai tashi ya rungume ta su rungumi juna a matsayin farin ciki da gaisuwa. Mu al'adar mu ta Bahaushe ba yadda za ka yi ka rungumi ‘yarka, ba ma zai yiwu ba, a tunaninka ma ba zuwa haka. Kaga su al'adar su abu ne mai kyau, mu kuma al'adar mu abin ya saba wa wato al'ada ba daidai ba ne. Al'adar Balarabe, duk yaro ƙarami ko babba in ya baka hannu ko ka bashi hannu ya karɓa ku gaisa ku yi musabiha. Amma mu a al'adar mu ta Bahaushe, babba ko mai mulki ko babban malami idan ya baiwa yaro hannu, yaro bai isa ya ma kama wannan hannun ba. Wannan kuma al'adar Balarabe duk shekarunsa ko iliminsa ko girmansa, in ya baka hannu baka kama ku yi musabiha ba, shi ka wulaƙanta shi. Mu kuma kaga girmamawa ne, ka ƙi musabiha da babba dan ya fi ka ko kima ko daraja ko mulki ko shekaru, mu a wajen mu girmamawa ne. Amma a wajen Balarabe in kai haka ka yi masa cin mutunci na ƙarshe, dan kana yaro ko ɗan shekara 7, duk girman malami ko mai mulki ya baka hannu dole ka karɓa ku gaisa. To kaga waɗannan abubuwan in muka ce za mu dinga yi musu kuɗin goro, mu kalle su a can, mu gyara su a nan, ko mu gyara su a nan, mu ɓata su a can, to za a daɗe sai matsalolinmu su ƙaru. Ni wannan shine ɗan misalin da zan bayar a gurguje, duk da suna da yawa saboda ƙarancin lokaci ya kamata in tsaya a nan. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم. Sunana Usman Malam Yusuf Makwarari, wazirin Ƙadiriya. Wannan zama namu, irin yadda shugaba waziri ya faɗa, ba zama ne na muƙabala ba, zama ne na tattaunawa. To mun zauna yanzu mun tattauna abin da muke kira su sauraro su tsaya su ji kuma a hankali mai gwamnati za ta yi a kai. Kada mutane su ɗauka su ce wane ya yi nasara ko wane bai nasara ba, a yanzu ba wanda zai yanke wannan hukunci. Sai nan gaba idan an sake dubawa za a ga cewar za a fidda abin da yake shine na daidai. Saboda haka kuma abin da yake na al'ada na waɗansu mu ajiye, mu mu ɗauki al'adar da take tamu ta Hausa mu yi amfani da ita. Saboda haka wannan zama na wannan kwamitin na shura ya yi babban aikinsa, ya kuma gama, A saurara, zai ba da rahotonsa zuwa gwamnati, gwamna zai karɓi rahotonsa, a ji kuma me za a yi nan gaba. Ina kira ga jama'a waɗanda duk suka ji irin waɗannan abin da aka faɗa su kwantar da hankalinsu, kada yi zama an tada rigima. Kano ta tada rigima, ba ma son taka, a zauna lafiya kamar yadda muka zauna yanzu ga ma a junanmu, duk da zaman nan da girmamawa duk a tsakaninmu, babu wanda ya kyaru wani. Mun zauna lafiya, za mu gama lafiya. Saboda haka muna kira ga jama'a da a zauna zaman lafiya. Muna kira ga shi Malam Lawan, yadda shugabanni suka ba shi shawara a maganganunsa, ba mu ga yanzu ya ɗaga kai da ko jin kai wani abu ba. Muna ba da shawara shi ma ya ɗauki nasihohin da malamai suka faɗa yanzu, domin a Hausa idan wanda yake yana da mahaifi, ga wannan ba shi da mahaifi, idan mai mahaifi ya yi magana aka yi na wa ɗansa faɗa, kai da ba mahaifi, kai da baka da mahaifi, to ka ji maganar da yake faɗa, kai ma sai ka amfana da ita. Saboda haka muna kira ga shi ba Lawan, abin da aka faɗa na waɗannan abu, ga malam wai sai magana a kansa, ga kuma ciyaman na ɗaya da rabi shi ma, to do Allah, do Allah yi mana muwafiƙa a yadda Kano ta zauna lafiya. Domin me? Wannan abin da muke yi a yanzu, mu mun ba saboda Allah, mun nufa mu wajen mu kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Amma fa a ƙasa akwai masu wata manufa. Zamani ne na siyasa, waɗansu za su yi amfani da wata dama don a cutar da waɗansu, kuma ba daidai suke ba. Saboda haka mu ci gaba da haɗa kai, mu tafi da zaman lafiya, mu taɓa manzon Allah irin waɗannan da malamai suka faɗa. To a riƙa bin usulubi cikin sauƙi, cikin abin da hankalin mutane zai iya ɗauka. Ba a kan da shi Malam Lawan ba, a kan duk jama'a ga baki ɗayan mu ɗauki irin waɗannan nasihohi da aka ba mu, sai mu zauna lafiya. Tunda mu ya rage yanzu Kano masu zama lafiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya sauwaƙa, Allah ya zama da mu lafiya. Gwamnati Allah ya taimaka mata da duk masu taimaka musu. Malaman da suka zo aka yi wannan taro da su, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da mu lafiya. Assalamu alaikum.
Kafin ka rufe ne, ni jan hankali. Yawa. Ni jan hankali na Sheikh Malam Usman Yusuf Farari ya yi ga al'umma. Mu a maimakon shura, kira ga malamai su dinga bambancewa syllabus ɗinsu. Akwai syllabus ɗin da in kai 'yan primary kawai za ka yi. Akwai wanda 'yan secondary, akwai wanda university. Kar ka ɗauki syllabus ɗin masu PhD ka zo kan yau 'yan primary. Shi yake kawo wannan matsala. Sannan muna kira ga malamai su daina fahimtar cewa fahimtar su kaɗai ita ce fahimta. Wasu ma suna da tasu fahimtar da kuma hujjojinsu. Saboda dai babu yadda za a yi Allah ya ƙyale al'umma shekara 1000 da wani abu a ce akan ɓata suke bayan ko suna ijtihadin neman shari'a. To mu bambance wannan, mu daina ba da gaba. Yanzu abin da ya faru a Rimin Gado, abin da ba a taɓa yi ba, a ce Izala da Tijjaniya, a ce kuma har da ƙona masallaci da abin nan ɗin Alƙur'ani. Ni ina ganin fa sai mun daina ba da ba ne, abin nan ya wuce Izala da Tijjaniya ko da ɗariƙa gaba ɗaya. Ƙarshen ta akwai wani abu a ƙasa wanda ya fi ƙarfin wannan, har duk rigimar da aka yi ko in the 80s da aka yi, Ba a taɓa samun inda aka shiga masallaci aka tarwatsa shi ba, ko kuma kaga an wulaƙanta Alƙur'ani sai a wannan karan. To ya kamata mutane su fahimci Allah ya mana duk baiwar da zai a Kano. Ya ba mu wannan zaman lafiya. Yau in ka ɗauki Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Yobe, Maiduguri, duk Kano suke dawowa. Ba inda yanzu a arewa inda ya fi tsada haya fiye da Kano. Saboda kuma zuwan wannan wato displaced people da suke zuwa Kano. So dole sai mun yi abin da za mu taimaki gwamnati wajen kawo abubuwan da za su taimaki al'umma a zauna lafiya. Sannan kuma malamai, a daina ba da ilimi don kawai kana da ilimi. Ka ba da ilimi don ka ilmantar. Kamar yadda Malam Abdullahi Uwais ya faɗa, in dai abu ba zai ƙari mutum a imaninsa ba, kuma zai jawo rigima. Ina kira ga malamai a guji wannan. A yi focusing yanzu kun bar da wannan matsalar. Mai girma gwamna abin da ya ce mu kwamitittuka muke. Akwai matsaloli da yawa da suke damun al'umma, wanda kuma yanzu wajen mu 70 ne a cikin ashuran nan, wanda za a raba kowa kwamiti-kwamiti daidai inda yake da ƙwarewarsa, a ga cewa yadda za mu taimaka gwamnati da kuma security wajen Kano ta zauna lafiya. Salamu alaikum.
65, 57, 11, 7, 7.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tattaunawa gaskiya ni a wurina ta yi fa'ida ƙwarai da gaske. Abinda lokacin da wannan matsala ta taso, jihar Kano kamar za ta ƙone. Idan kuma kowa ya sani jihar Kano idan hargitsi ya tashi, to Najeriya gabaki ɗayanta ba ta cikin zaman lafiya. Da ma maƙwabtan Najeriya gabaki ɗaya ba za su zauna cikin zaman lafiya ba. Al'ummomi maƙwabtanmu da a kullum suke shigowa cikin garin Kano daga Nijar, daga Chadi, daga Kamaru da sauran wurare, duk abin da ya faru a Kano zai shafe su. To, gwamnatin jiha cikin hikima na jagororinta suka miƙa wannan batu zuwa ga kwamiti na shura. Kuma alhamdulillahi kwamitin nan ya zo har zuwa wannan zama da muke ciki, wanda wato alhamdulillahi mutane a ko'ina a cikin jiha da waje hankalinsu ya kwanta akan cewa malaman da muke tare da su a nan na sassa daban-daban za su tsaya akan abin da yake shine gaskiya da adalci, su kuma yi abin da yake shine daidai, kuma shine abin da aka yi a yanzu. Abin da wannan zama ya koyar da ni na daga darussa shine na farko cewa bambanci da ke tsakaninmu daban-daban al'umma a cikin al'ummar musulmi za a iya warware wato saɓani idan an samu zama irin wannan zama da wato muka yi. Za a iya samar da fahimtar juna. Faɗa da tada jijiyar wuya da la'antar juna da bid'antar da juna da kafirta juna ba zai taɓa warware mana wato al'amuranmu ba. Na biyu, cewa ya koyar da ni cewa malamai su ne jagorori. Da aka yi kikikaka ɗin a malamai aka tura wannan matsalar, kuma gashi ake zaune, aka zauna ake tattaunawa. Na uku, cewa mabiya ba su ne za su yi jagoranci ba, ba su ne za su wuce gaban malamai ba, ba su ne za su faɗa wa malamai abin da za su yi ba, su kuma malamai ba za su bi wato magoya baya da mabiyansu ba. Na huɗu, cewa to yana nuna mana muhimmancin girmama juna. Idan muna buƙatar mu zauna lafiya, to lalle sai mun girmama juna kuma mu koma zuwa ga abin da Alƙur'ani ya koyar da mu, musulmi ‘yan uwan juna ne, da dukkan bayanai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan haƙƙin musulmi a kan ɗan uwansa musulmi, da kyautata wa juna zato da kyautata fahimta a cikin al'amura. A ƙarshe kuma Wato wannan yana nuna buƙatar wato kwamitin shura da zai samar da waɗansu ƙa'idoji waɗanda a cikin gida za mu tafi a kansu game da yadda ake gudanar da wa'azi da faɗakarwa da makamantan wannan. Domin duk wanda ya wa'azi ana iya ba shi wata fassara daban. Yanzu malam yake ambata, ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaro. To in ya aka ɗauki wannan sai aka ji hankali shi kenan sai ya janye. Sai a ba abin da yake nufi ba kenan. To wani kuma yana can a gefe sai ce a shi kenan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaro, ya rena shi, ya abu ne ɗinsa. Sai ka ga ya mune da zato ba haka yake nufi ba, ba kuma wato makasudin ba kenan, domin yana faɗi ne a wannan wurin a maulidi a wajen girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a kyautata zato a wannan akan cewa subutar baka a irin wannan. To irin wannan kyautata zaton in za mu gina a kai sai al'amuranmu karantarwarmu ta tafi. In an sanya waɗannan ƙa'idoji, la'alla ko waɗanne kuma kamar yadda a wurare da yawa Malam Abba Koki yake faɗa da kuma barista professor akan cewa kowane ɓangare ya zama da cewa suna kama wawayen cikinsu, ya zama da cewa muna iya tankwafe wato kowanne. In akwai dattijai, matashi daga cikin malamai ya yi wani azarbaɓi ya ce kai ba haka ake ba, shekara ta 40 ina karantarwa yau ka fito ba haka za a yi ba. A shekara ta kaza ina yin maulidi ban taɓa faɗan abu kaza ba, saboda haka kada ka yi. Inda za a sami wannan za mu zauna lafiya. Amma kasancewar muna bari kamar yadda aka ambaci 'yan social media, matasa kowa in ya je ya zauna a cikin gida a falonsa kawai shi kenan sai ya ɗauki TikTok da hoto ya yi abin ɗin kansa, alhali ba shi da almajirai guda biyu, sannan kuma ana sauraron sa yana da like guda dubu kaza. To wayannan ina ga in an samu irin waɗannan ƙa'idoji za su taimaka mana warware abubuwa da ka iya tasowa daga gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To assalamu alaikum warahmatullahi karo na biyu. Hakika kullum muna jin cewa ko da mahaifanmu sun rasu amma muna da iyaye. Duk mutumin da za a kira shi a masa nasiha kamar yadda aka faɗa, to hakika wannan ana ƙaunarsa. Wannan shi ne asali. Shi yasa dukkan mai hankali da tunani idan an masa nasiha to baya ɗaukan wanda ya masa nasihar a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi ne. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa. Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda yana cewa nadara Allah mar'an ahda ilayya uyubi. Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun gasu. Kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atun li akhihi. Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har izuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah Maɗaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka san ni sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara muku lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyinmu ma'annabi na wasiddiqina wa shuhada'i was salihin Wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna ƙara gode wa Ubangiji a farko da ƙarshe bisa ga kawo mu ƙarshen wannan zama na wannan rana, wanda muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dukkanin albarka da alkhairi a cikin wannan zama da muka yi. Kamar yadda na fara faɗa a shimfiɗa, waɗannan matsaloli da suka taso, gwamnati ta turo su ga wannan majalisa ta shura. Ita wannan majalisa ta shura, tun ranar da aka ƙaddamar da ita, da girma gwamna ya yi bayani cewa majalisa ce ta malamai wacce an kafa ta Allah aka duba aka kafa ta, babu siyasa a cikinta, babu wani bambanci na saɓani a cikinta. An kafa ta ne domin ta tabbatar da haɗin kai da neman hanyoyi na ci gaba a tsakanin al'ummanmu ta jihar Kano a cikin dukkanin fannoni na rayuwa baki ɗaya. Al'amari na addini, al'amari na tarbiyya, al'amari na zamantakewa, al'amarin dukkanin abin da ya tattara a rayuwa ta ɗan adam wacce al'umma muke rayuwa. Wannan majalisa ta shura ba ta da gefe akan kowane irin abu. Don haka tasowar wannan matsala da mai girma gwamna ya gabato da ita ga wannan majalisa, dama wannan alhamdulillah dukkanin al'umma sun yi na'am da wannan, ganin al'amari ne na ilimi, kuma an kawo ga cibiya ta malamai da suke su ne iyaye na al'umma, wanda haɗin kai ne na Allah na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da duba da kowane irin bambanci na siyasa ko na abubuwan da aka ƙudure a cikin zukata ba. Alhamdulillah, gashi yanzu mun zauna dukkaninmu nan da muke cikin wannan ƙaramin kwamiti na shura da kuma shi babban kwamiti na shura, uwa ɗaya uba ɗaya muke, duk da bambance-bambance kaɗan wanda bai sa a mace shi bambanci ba, kasancewar abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya bambanta mu yawa. Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka sha tattaunawa a kai. Kowane ɗaya daga cikin manan da ke cikin wannan kwamiti da waɗanda suke cikin majalisar baki ɗaya, jigo ne guda wanda akwai al'umma da take tattare a ƙarƙashinsa. Don haka muna roƙo da fata dukkanin irin abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa da samar da islahi da haɗin kai da kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'ummar musulmi, kowane ɗaya daga cikinmu zai ɗauki wannan saƙo ya isar da shi ga mabiyan da suke ƙarƙashinsa. Wannan shine al'amarin da zai tabbatar mana da haɗin kai, a samu rayuwa mai inganci, mu rayu irin yadda Allah yake so, mu koma ga Allah lafiya, mu gama da Allah lafiya, mu shiga aljanna lafiya insha Allah. Muna godiya ga dukkanin malamai baki ɗaya na wannan kwamiti da malamai na shura. Muna godiya ga shi Malam Lawan da ya amsa wannan gayyata da malamai da suka zauna fi sabilillahi, aka zauna ba tare da duban wani abu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai muka duba ko muka riƙe wannan amana, wacce amana ce ta Allah, kuma Allah zai tsaye da mu zai tambaye mu akan ta. Muna godiya ga Allah ko muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya karɓi wannan aiki namu, ya sanya shi ya zama ɗaya daga cikin sababai na samun rahama ta sa. Sannan muna godiya mai yawa ga wannan hukuma ta State Service da ta bamu wannan wuri wanda muka zo muka zauna a cikin karramawa da dukkanin irin abin da ya kamata a yi wa baƙo. Muka yi wannan taro cikin kwanciyar hankali kamar muna kan gadajenmu. Muna yi musu godiya, Allah ya saka musu alkhairi, su ma Allah ya ƙara taimaka musu akan ayyukansu, Allah ya ba su ikon riƙe amana. Muna ƙara godiya ga dukkanin al'umma gaba ɗaya. Godiya ta biyu ga shi Malam Lawan, muna ƙara gabatar da ita bisa ga Abin da ya nuna na cewa babu shakka shi ɗalibi ne na ilimi wanda yake mai karɓar nasiha daga magabatansa. Muna fata wannan abu wanda ya bayyana shi a halin yanzu cewa ya yi murna kuma ya karɓi waɗannan nasihohi kuma a shirye yake, ƙofarsa a buɗe take, kasancewar dukkanin malaman da suke wannan wuri ya sifanta su da matsayin iyaye nasa, ya sifanta su da matsayin malamansa wanda shi ɗalibi ne nasu. Wannan nasiha da ya ambata muna fata za ta kwantar da zukatan al'umma. Al'umma dai waɗanda duk aka samu wata fahimta ko wani ƙaiƙayi a cikin zuci, to shi malam ga abin da ya faɗa. Muna fata za a kwantar da hankali a zauna lafiya. Waɗannan shawarwari kuma dukkanin abin da muka tsayar abu ne da za mu gabatar da shi ga gwamnati kamar yadda muka faɗa. Mu ba masu hukunci ba ne, aiki ne aka ba mu na mu tantance da'awa, mu dube ta, mu ji shi kuma abin da ya faɗa, sannan mu tattara. Alhamdulillah, zaman nan ya zo da sauƙi. Allah cikin rahamarsa ya sauƙaƙa mana shi kamar yadda dama muke roƙonsa. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi wa dukkaninmu muwafaƙa. Da ya yi wa dukkaninmu muwafaƙa bisa ga wannan aiki wanda muka ɗauka na amana, ko muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki. A ƙarshe muna godiya, ko in ce a kusa da ƙarshe muna godiya ga mai girma gwamna, wanda hikima ce ta shugabanci ta sa ya gabatar da wannan al'amari ga wannan majalisa ta shura. Gwamnati tana da ikon da za ta iya ɗaukan mataki akan kowane irin abu da ya taso. To amma kasancewar ita gwamnati kullum tabbatar da zaman lafiyar al'ummata shine abin da yake gabanta, ta sa ta gabato ga wannan matsala ga ahalinta, su ne malamai, domin su duba su warware ta kuma su ba da shawara yadda za a tabbatar da zaman lafiyar al'ummar musulmi. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan hikima da wannan aiki da ya yi, ko muna godiya ga dukkanin mashawartansa wanda suka tsaya akan yadda za a warware wannan matsala da kuma sauran matsaloli na nauyi na shugabanci da kuma ɗawainiya ta al'umma. Ƙarshe muna godiya da farko da ƙarshe ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu. Muna roƙonsa ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar mu har zuwa lokacin da za mu sadu da shi cikin aminci a ranar alkiyama. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano, Ubangiji Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Ƙasar mu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya haɗa kan wannan al'umma tamu, Allah ya tabbatar da mu rayuwa cikin aminci a nan duniya da kuma lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To sannan muna godiya ga 'yan jarida da ma dukkanin sauran ma'aikata waɗanda wasu ba za mu iya sanin su ba. Kowa da sunansa da laƙabinsa da matsayinsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya haɗa mu a cikin ladan nan baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya gama. An gama.
Na?
Sai a mana addu'a.
Sai rufewa da addu'a.
Na?
Salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara albarka, Allah ya biya bukatu. Wannan taro da aka yi, Allah ya sanya masa albarka. Shi kuma.